La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. A ko'ina muna ta faɗa cewa wallahi mu 'yan faira ne, Barhama shine gatan mu, alƙiblar mu manzan Allah ne, kuma hanyar mu guda ɗaya ce, mu 'yan Tijjaniya ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala ni'imominsa da ya ni'imta su akan wanda ba su da iyaka. Allah mun gode maka. To alhamdulillahi, yau kuma Allah ya haɗa mu da manyan baƙinmu wanda suka zo mana daga Kano, wanda suke aiki da Fiber TV. To alhamdulillahi, yau za mu hira da su, za su tambaye ni tarihi na. To na farko dai, tambayan farko shine suna so su san sunana. To sunana Ibrahimu ne, wato wannan suna ne takwaran Shehu Ibrahim ne radiyallahu ta'ala anhu. Shekaran da babanmu ya je Kaulaha, lokacin ba a haife ni ba. To shine dawon babanmu shine aka haife ni, sai sa takwara Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. To wannan shine sunana Ibrahimu kenan. Sa'annan kuma shi baban namu, wato da ya sami takwara Ibrahimu kenan. To shi baban namu shi sunansa Abubakar ne. Sa'annan shi Abubakar shi kuma sunan babansa Usmanu ne.
Shi kuma Usmanu sunan babansa Suleimanu ne. Shi kuma Suleimanu sunan babansa Jalo. Sannan Jalo shi kuma sunan babansa Dalti. To Daltin nan su ne suka yi wa hijira, wato tun gabanin bayyanan su Turawa ko Shehu Usmanu. To kasan zamanin jahiliya lokacin, ko za mu ce jahiliya, tunda yake musuluncin bai ratsa ko ina da ina ba. To saboda haka, to a inda suke zaune su makiyaya ne. To shine sai saɓani shiga tsakaninsu, to har aka yi faɗa aka kashe wani daga ciki. To shine sai suka yi gudun sarakuna, lokacin sarakuna ne komi da komi. Suka ce to babu shakka idan sarakuna suka ji wannan barna da aka yi a tsakaninsu, to za su zo su kwashe shanunsu, za su kwashe dukiyoyinsu, gara su yi hijira su gudu su tafi. To shine suka taho daga nan ƙasan Maiduguri, suka yi nan suka shiga Gombe, suka zo suka shiga duwar watsun nan na duwar watsun ƙasan wajen nan, suka zo suka shiga wurin shi Dalti kenan da yan uwansa. To nan suka zo suka zauna. To amma shi baban namu ba a wurin aka haife shi ba. Shi baban namu wato Abubakar kenan. To Usmanu shine ya bar wurin. To shi ne sauka nan ƙasan Biu. To a nan aka haifi babanmu. Wato shi kenan daga nan, wato shi kenan shi baban namu, to sai ya zo Gombe, abin nan Zange. To nan ya yi karatu wajen Malakawu Zange, shekararsa 30 ne a wurin. To lallai yanzu da haifuwa na kawowa yanzu, wato ina da shekara wato 69, wato kusan 70 kenan yanzu. Wato idan watan layya zuwa Almuharram ya cika, zai cika shekara 70 kenan. Domin da babanmu Shehu Ibrahim da ya je dawo, abin da ya raba shi da malaminsa kenan, sai shi ma ya bar malaminsa, domin malaminsa Malakawu Zange wato bai sallama wa Shehu Ibrahim ba. To abin da ya haɗa shi da babanmu kenan, babanmu sai ya bashi ya dawo Gora. Ya yi shekara 10 a Gora, amma lokacin ba a haife ni ba. To lokacin da ya dawo Bobini, to shekaran da aka haife ni kenan. To Bobini ya yi shekara 4 a Bobini. Daga nan Bobini kuma sai ya ƙaura, sai ya dawo ƙasar Guyuk. Sarkin Guyuk ya ba shi daji. To duk Fulanin da suke can ƙasan Zange suka yi ta ƙaura, suka zo kusa da shi, suka yi garuruwa, har ya zama shine jagoransu. Nan ya yi shekara 18. To ga shekara 4, ga shekara 18, in ka haɗa shekara 22 kenan. To sai daga nan, to sai ya dawo nan ƙasan nan Yola, can gabar da Yola, can ya zauna Shafa Jaule. To yanzu ya yi shekara 47 dawowansa a nan. To ga shekara 47, ga shekara 22, in aka haɗa ina jin zai baka shekara 69 kenan ko? Yawwa, to haka shekaru na 69 kenan. Inda aka haife ni shine Bobini. Wato shikenan Gora da aka haife ni, don da ya dawo, da ya tashi Zange ya zo Gora, to shine sarkin Gora, akwai ɗan uwansa wanda ake ce masa Bature Musa, to shine sai ya bashi yassa, to ita ce jatumar mu kenan. Wato ɓangaren jatuma bari bari ne. To shine, to nan ya auri jatumar mu a nan Gora kenan. To shine a Goran aka haife mu. To shekaran da aka haife mu a Gora, to a shekaran ne ya dawo Bobini. To shine zan ƙirga shekara 4 kenan. A Gora aka haife ni. Gora kuma ƙasar Shani, ƙasar Maiduguri ne. To nan aka haife ni. Eh, ƙasar Shani. Shani kuma Maiduguri ne, Borno kenan. Eh, to haka aka yi.
An fara neman ilimi tun wani lokaci?
Eh, to lokaci wato shi daga wajen baban namu, muna karatu a wajen baban namu tun tashinmu. To daga nan muna karatu a wajensa. To akwai wani yayanmu shi ma mu Baffa ya je Kano, shi kuma ya yi karatu a Kano. Mun dawo muna karatu a wajensa. Daga nan kuma sai a nan Yola. A nan Yola nan ma mun yi karatu, na yi karatu kaɗan wajen Liman Husaini marigayi na Yola. Sai na tafi na zauna Jos wajen Kali, wato Sheikh Ismaila, wato almajirin Shehu Tijjani Kano. Sheikh Ismail, Shehu Balarabe, Shehu Bala, Balarabe yanzu suna ce masa Shehu Bala, Bala, wanda ya bar Kano ya dawo Jos.
Akwai wani ana ce masa Alhaji Jibrin Jololo, wato mutumin Tilden Fulani ne, amma mashhuri ne, ana ce masa Alhaji Jibrin Jololo, yana cikin Jos. To shi ne ya ɗauko shi wannan wato Balarabe Bala, wato almajirin Shehu Tijjani na Kano, Zangon Bari Bari, ya dawo da shi Jos, ya gina masa gida da masallaci zawiya, ya dawo da shi a wurin. To lokacin da na zo Jos, to akwai wato Shehu Arab, Muhammadul Arab, Muhammadul Arabi, amma lokacin ya rasu. To shikenan, to na zauna a Jos ɗin kuma na yi karatu a wajensa, wato shi Shehu Balarabe. To mun zauna Jos shekara kamar shekara 4 dai haka. Amma a cikin shekara 4 na je Zaria, na zauna Bidda, to sannan sai na sake dawowa Jos kuma. Yawwa, to shekara 4 kenan da suka wuce. Wato tun 1900 na jin da 70, wato 1900 wato da nawa kenan? Da 70. Yaushe ne aka yi canjin kuɗi naira sule-sule ɗin nan?
Shi ai ku kuka sani.
Ina?
Duk ku kuka sani.
Eh, to ɗari ina jin wato 70, 73 ko? To kenan wato 70, a 70 kenan, 1970 na zauna Jos ɗin. Lokacin da an gama yaƙi to na Ojukwu na Biyafaran nan. To ina nan aka canja kuɗi, aka yi kuma canjin tuƙi hannun dama, kiliya hannun dama, da hannun hagu ake bi. To duk da a Jos abun duka ya same ni, shekara 4 na Jos, sannan na dawo gida. Yawwa.
To shehi, kamar na ji a yanayin maganganunka, za a ga kana haɗawa da boko. To ka yi karatun boko ne ko kuma?
Haka. Eh to, karatun boko ba sosai ba ne, domin akwai yaƙi da jahilci lokacin ake yi. Sai a turo malami ya same ku a gida, yana karantar da ku yaƙi da jahilci lokacin. Kafin a zo a yi, akwai abin nan mai ake ce masa ne da makarantun firamare wanda za aka kafa, wato amma lokacin ba su muka yi ba, sai dai da aka soma yaƙi da jahilci, to sai aka shiga Arabic ɗin. To da aka shiga Arabic ɗin, to karatu da muka yi dai na tsarin gwamnati shine lokacin da muka tafi Maiduguri, don na yi High Islamic na Maiduguri, shi kuma shekara 4 ne a wurin. Wato to nan ne ake haɗawa da boko ɗin. Ana yin Arabic, ana yin boko. Amma certificate ko na sakandare na boko ko na diploma wannan babu. Sai dai na Arabic ɗin haɗe da boko ɗin a ciki. Domin mun yi wato Islamiyya, muka zo muka yi kuma wato High Islamic na Maiduguri. To sauran duka karatuttukan mu a cikin karatun zaure ne na gida. To haka muka yi.
To shehi, kafin mu wuce gaba, ka faɗi yadda aka yi gwagwarmayar zuwa neman ilimi wuri-wuri.
Na'am. Haka.
Ya za a faɗa masu kallo da saurare yadda aka tsinci kai a wajen neman ilimi ko bambancin neman ilimin irin na da da na yanzu?
Eh, to babu shakka akwai bambanci sosai. Domin a da ɗin akwai ladabi da biyayya da kuma rashin gaggawa. Yanzu gaggawa ake yi, amma da wato ba a gaggawa. Domin da ɗin wato malamai masu karantarwa su ne za su zaɓa maka littafin da za ka yi karatu daidai da hankalinka da tafiyanka da yanayinka. Kaga abin daki-daki ne. To sannan farko abin da za su ce ka karanta shine Ta'limul Muta'allim. Akwai littafi wanda ake ce masa Ta'limul Muta'allim. Babu shakka idan mutum ya karanta shi ya fahimce shi, to zai san yadda ake neman ilimi. To babu shakka mu farko abin da babanmu yake faɗa mana, idan mutum yana zai nemi ilimi, to ya shirya soyayyan duk kowane abu a zuciyarsa, ya sa soyayyan ilimi a zuciyarsa. Farko kenan. Kada mutum ya sa son riga mai kyau ko abinci mai kyau ko ɗaki mai kyau ko shimfiɗa mai kyau ko kuɗi. Kada mutum ya sa soyayyan wannan abu a zuciyarsa, ya sa son ilimi a zuciyarsa. To in ya sa son ilimi a zuciyarsa, to ilimin in ya samu, abubuwan nan duk za su zo su same shi a zaune. Amma idan ya sa son Kuɗi ko son riga mai kyau ko abinci mai kyau ko ɗaki mai kyau ko shimfiɗa mai kyau, to soyayyan ilimi ka ya ragu. To wancan abin da yake so kuma sai ya bauta masa, sai ya ba da ƙarfi. To shi kuma mai ƙarewa ne, mutum yana so riga mai kyau, ya bauta mata, ya ɗinka, ya sa, ta ƙare, kuma sai ya sake bauta mata. To amma idan ya sa son ilimi a zuciyarsa, to ilimi in ya samu, to rigunan za su zo same shi a zaune, kayan da za su same shi a zaune. To abin da yake faɗa mana ɗin sai muna samun sa a cikin Ta'alimul Muta'allim. Domin Ta'alimul Muta'allim, wato mutane yanzu sun ɗauki, wai masu ƙoƙarin kenan, sun ɗauki sharuɗa guda shida, sun bar sharuɗa guda shida. Sharuɗa guda shida idan mutum yana so ya samu ilimi, kowanne ne, ko na boko, ko wani ilimi, idan kana so ka same shi, in ka cika sharuɗa guda shidan nan, za ka samu ilimin. Sauran mai sauran albarkan ilimin. To yawanci duka ana rasa albarkan ilimin, ana samun ilimin amma ana rasa albarkan ilimin. Kamar yadda Ta'alimu Ta'alim yake cewa, ya ce, "Ala la tanalul ilma illa bi sittatin, sa'umbika an majmu'iha bi bayanin, zaka'un wa hirsun wasdibarun wa bulghatun wa irshadu ustazin wa dulu zamani." Sharuɗa guda shida kenan. Na farko, idan mutum zai nemi ilimi, a gani mai hankali ne, mahaukaci ba zai nemi ilimi ba ai. To yana da kaifin hankali, ɗaya kenan. Ya isa akai bai isa ba, sai dai idan yana son ilimin. Shine zaka'un wa hirsun. Yana son ilimin, amma komin kaifin hankalinka in baya son ilimin, ba zai samu ilimin ba. To ga hankali, ga son ilimi, sharuɗa guda biyu sun cika. Sun isa? Babu. Gane ko? Zaka'un wa hirsun, wasdibarun, da haƙuri kuma. Yana da haƙurin neman ilimi ɗin. Yana da haƙurin neman ilimi. Ka san komai sai an sa masa haƙuri. Gane ko? To, yana da hankali, yana son ilimin, yana da haƙurin neman ilimi, kamar mai sharan gona, ƙaya ya soke shi, kututture masa haka, dai yana haƙuri, har ma gatari ya sare shi, ba zai daina zuwa gonan ba, yana sara. To haka, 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 har ya yi gona ya dawo da amfanin. To haka mai neman ilimi ma yana da haƙuri, duk wahalan da ya same shi wajen neman ilimi zai yi haƙuri. To saboda haka uku kenan, ga hankali, ga son neman, ga son ilimin, ga kuma haƙuri, sannan bulgatun da kuma guzuri. Guzuri, lafiya ma guzuri ne. In bai da lafiya ba zai samu ilimin ba. In ba littafi ko abin nan allo ko kuma alƙalami ko abin nan, ba zai samu ilimin yadda ake buƙata ba. To yana da guzuri. Sannan kuma wa irshadu ustazin, kuma akwai malami, komin kaifin hankalinsa, komin sonsa da ilimi, komin haƙurinsa, komin guzurinsa, in bai samu malamin da zai karantar da shi ba, babu ilimi. To sai ya samu malami, shine na biyar. Na shida kuma wa ɗulu zamani. Ya zo ne kawai shi kan ya ba da kansa da ransa da rayuwarsa wajen ilimin. To zai samu zamani mai tsawo yana neman ilimin. Amma ba wai yanzu, yanzu, yanzu shikenan ya bari. To wannan ma ba zai samu ilimi ba. To sharuɗa guda shida nan idan mutum ya cika su, zai samu ilimi. Sauran albarkan ilimi. To albarkan ilimi kuma shine sai ya haɗa nan ma sharuɗa guda shida. Na farko, wato mutum ya girmama ilimin. Alƙur'ani kake karantawa, to ka ɗauka Alƙur'ani nan ba abin da ya kai shi. Ka ga mota mai kyau, kai bai kai Alƙur'ani ba. Gida mai kyau, kai bai kai Alƙur'ani ba. Sarauta bai kai Alƙur'ani ba. To komi duk abin da ka duba, ka ɗauka ilimin da kake karatun nan bai kai shi, wato abun bai kai ilimin daraja ba. To ɗaya kenan. Sa'annan na biyu kuma shine littafin da kake karatu da shi, ko Ƙur'ani, ko allo, ko littafi, ka girmama shi. Ka girmama ilimin da kake karatu, ba abin da ya kai shi daraja. Ka girmama allo ko kuma littafin da kake karatu a cikinsa, yana da daraja. Kuma ka girmama malamin da yake karantar da kai, ka girmama shi, ka ba shi daraja. To kaga kenan uku kenan. Ka girmama ilimin, ka girmama littafi ko allo, ka girmama malamin da zai karantar da kai, sa'annan kuma ladabi, sannan kuma biyayya. Don ladabi daban, biyayya daban. Akwai ladabi na munafurci. In ka faɗa masa kaman gashi zai aikata yanzu, amma in ya tafi ba zai aikata ba. To in ya aikata shine biyayya, amsawa kuma shine ladabi. To ladabi da biyayya su samu. Na shida shine hidima. Shi almajiri mai karatu ya yi malaminsa hidima, ko na ƙarfi ne, ko na ƙarfi, ko na ƙarfi, ko na ƙarfe, ma'ana ko na ƙarfi, ko na kuɗi, ko wani irin hidima ya yi wa malaminsa. To wannan in haɗa sharuɗa guda shidan nan, to zai samu albarkan ilimi. To sharuɗa guda shidan nan Masu neman ilimi yanzu to nan suka rasa. Burinsu sun zo ne su samu a wurinka, wato ilminka su samu yanzu yanzu kuma suke so su samu, kuma ba za a yi haƙuri ba fa, kuma su za su matsa maka da sauransu. To saboda haka nan aka rasa. Dama da an ɗauki sharuɗa na neman ilimi na da, to da abin da mutum ya ɗauka zai zauna. Kuma idan ilimin ya yi albarka, mutum ba zai saba Allah da shi ba, zai sabon Allah da shi ba, ba zai kuskure ba. Za ka ga yana tafiya akan yanda ilimin yake buƙata. Dama Annabi sallama ya ce, wato man ɗalabal ilma liyubariya bihi nas, liyubariya bihi ulama'a, aw liyufakhira bihi fuqaha, gani ko, aw liyad'u an-nasa ilayhi, adkhalahu Allahu an-nar. Duk wanda yake neman ilimi domin ya yi jayayya da malamai, gane ko, ko kuma ya yi tsere-tsere da masana, ko kuma ya kira mutane don su bi shi don yana da ilimi, to ƙarshen iliminsa wuta ne. To saboda haka mutum ba zai nemi ilimi don wannan ba, don a san shi, shi wane ne ko kaza, babu, ba wannan ba. In ko wannan ya yi niyya, to bai samu albarkan ilimi ba. To shine ake rasawa yanzu. Shi yasa kake ganin duk wanda ya shiga sai yana kushe wa ɗan uwansa malami, ya faɗi haka, wannan ya faɗi haka. To an rasa samun albarkan ilimi. Shi yasa saɓanin neman ilimin da da saɓanin neman ilimi na yanzu.
To shehi, mun ji ana ta yawon neman ilimi na addini da na zamani.
Haka.
A wannan lokacin ba a yi aure ba ne ko kuma?
To amma lokacin da na je Maiduguri na yi aure, har ma ina da wato ɗa na farko ya rasu, na biyu ne nake, kuma ina da iyali guda biyu lokacin ma.
Za a iya tuna shekarar da aka yi?
To shine 79 ɗin da na faɗa ko? 79.
79.
Ba 79 ne aka yi sarautar Shagari ko? Mulkin Shagari 79. Don ranar da ake rantsar da Shagari ina kan hanyar tafiya Maiduguri. Kaga shine 79. Yawwa. To har zuwa 80, 81, 83, shekara 4 kenan. Yawwa. To lokacin ina da mata biyu, yaro kuma guda ɗaya a lokacin, amma ina can ɗin an haifi yara a can, amma sauran a lokacin ban yi abin nan aure ba. Zuwa na abin nan Jos ban yi aure ba, da Yola duka dai.
To kamar yadda yanzu za mu ga yadda neman aure yake na yanzu.
Haka.
Akwai bambanci da na da? In akwai bambanci kuma ya kamata mai saurare da kallo da saurare su san menene bambancin yanayin neman aure na da da kuma na yanzu.
To akwai bambanci shi ma, duk abin da ka sani na da akwai bambanci da na yanzu. Bambanci sa kuma mutanen zamani ne suka bambanta shi. Da aure mutum zai, in har zai aure ɗin, wato ko an nema masa auren, domin yawanci duk da za a yi maka maganan aure ne. Kai za a faɗa maka maganan aure. To har ma kai ne kai maganan aure ɗin, za ka yi aure ne don sunnan Manzo sallama kuma da riƙe matar. Mutum ya aure, ya auri mata, to yana ganin ba matan da ta fi ta kyau, ba wata mata a duniya wanda ta kai wannan. To amma yanzu, wato auren yanzu za ka gani samari sai su ce saboda alfahari, ba zan yi aure yanzu ba sai na gina gida. Wato sai ya yi gida tukunna. Wai yana neman kuɗi, sai ya yi kuɗi, ya gina gida. Kun gane ko? Wato lokacin da zai aure ya zamanto kowa in ya gan shi da ya ce wai shi attajiri ne yanzu ya aure. To kaga wannan alfahari ya shiga. Mun gane ko? To saɓanin da, ko da ɗakin ciyawa mutum ya samu zai aure. Kai, na taɓa yin aure ma, aure na biyu, abin nan rumfa ne na kara aka yi. Aure na biyu, domin an ce mini to yau za mu tura mutanenmu don sadaka aka ba, za a tura mutanenmu yau su zo su ɗaura aure kuma za su kawo ta. To a ran nan suka yi ba ɗaki, sai suka yi rumfa na kara. Rumfa na kara a nan aka yi auren, aka dawo da auren. To a yanzu zai yi ne? To iyayen ma za su ce kai ina matansu, ina 'yarsu za ta zauna. To kaga an rena. To saboda aka aure buɗin arziki ne, ko da talaka ne aka ba, to auren nan sai buɗa masa arziki. To saboda haka shine saɓanin auren da da na yanzu. Yanzu yara za a ga mutum har ya girma, ya shekara 30 ma bai aure ba. Wai me? Wai yana so sai ya samu kuɗi ya gina gida. Lokaci har ya zo ya wuce. To saboda haka suna wato kamar sun darjanta aure amma sun raina aure. Shi yasa kake gani zai aure yanzu yanzu kuma sai kaga sun rabu, ya sake ta.
Don gane ko? Don me? Domin abin an yi shi cikin alfahari, yawa da jiji da kai da sauransu. To shi yasa sai kaga abun ba zai jima ba. Gane ko? To saboda haka akwai bambanci. Da kuma idan ko da iyayenka ne suka zaba maka mace ba za ka ki ba. Amma yanzu domin daɗin ana bin yadda Annabi sallallahu alaihi ya faɗa, ya ce tunkahul mar'atu li arba'in, ana auren mace ne saboda abubuwa guda huɗu. Ko kyawunta, wani kyau kawai ya bi ba asali ba, wani kuma asali ya bi, wani kuma dukiya ya bi, wani kuma addinin ta ya bi. To Annabi ya ce to alaika bi zati dini tarbar yadaka, ka auri mai addini. To yanzu ba da shi ake ba, don mace tana da addinin ta ga Qur'ani, in dai sun ga kaman ba kyawunta bai game su ba, ba za su aure ta ba. Amma da ba wannan suka bi ba. Yawwa, siyasa kake ganin mutum sai ya zaɓi mace inda ya zaɓa duka sai ya ɗauka, to shiken sai ta zo ba tarbiyya, ba addini, ba biyayya da sauransu. To don me ya aure ta? Ya bi kyawunta ne. Don me ya aure ta? Ya bi kuɗinta ne. Don me ya aure ta? A don ita 'yar sarki ne. To shi yasa auren da da na yanzu ya sha bamban. Saboda haka shi yasa kuma ba za a jima ba. In gane ko? To akwai bambanci sosai. Ya kamata samari tun mutum yana ɗan ƙurushen sai ya aure. Ba aure ba zai hana shi komi ba. Aure sai da ya buɗa masa arziki. Akwai sahabin Annabi sallama yana da mace guda ɗaya, sai ga matsi ya kokawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce to ka ƙara biyu. Ha, ɗayan ma yana gani ya gagara, ka ƙara biyu, ya yi imani ya ƙara biyu. Ya zo kuma ya ce Annabi har yanzu dai abubuwan ba su buɗu ba. Annabi ce to ƙara ta uku. Har aka ta huɗu, lokacin da ya cika huɗu dai sai arziki ya buɗu kawai. Gashi nan kawai sai zuwa yake yi. To amma yanzu yara yanzu ba haka ba ne. To saboda haka shine bambancin auren da da na yanzu.
To Maulana Shehu, ya aka karɓi ɗariƙa?
Na'am.
Wajen wa aka karɓa ta?
Wajen babanmu ne. Komi a wajen babanmu ne.
Shi ma za a iya tuna lokacin da aka
Eh to, yau dai shekara ina jin zai kai shekara ko zai kai dai shekara ko 50 ko 51.
To ya za a bayyana wa masu kallo da saurare irin yadda ake riko da ɗariƙa a da da kuma bambanci a yanzu?
Eh to, da da na yanzu kamar yadda na faɗa dai komi akwai bambanci. Domin kuwa mutanen da wato idan suka sa abu a gaba to da gaske za su yi, ba wasa a ciki. To mutanen da inda suke riko da ɗariƙa babu shakka daban ne da na yanzu. Domin mutanen da shi yasa ma kake gani farkon musulunci wanda suka riƙe musulunci na farko sun sha wahalar musulunci. Sun sha wahalar musulunci, yaƙe-yaƙe da matsawa da ake musu da sauransu. To haka kuma ɗariƙar farkon wanda suka riƙe ɗariƙar nan babu shakka su ma sun sha gwagwarmaya sosai, ba na ƙin ƙarawa, sun sha gwagwarmaya wajen masu inkari da ɗariƙar. To shi yasa ɗariƙar take da daɗi a wurinsu. Shi yasa ɗariƙar take da haske a wurinsu. Sun sha wahala, wasu an ɗaure su, wasu an kore su, wasu an doke su, ba abin da ba a yi musu ba. To gwargwadon izaya da ake musu a ɗariƙa shine gwargwadon zauƙin su a ɗariƙa. Amma yanzu ɗariƙan sai zama kamar da sauƙi haka kawai. To shi yasa kake gani mutane ba za su riƙe ta da mutunci da daraja ba. Domin me? Duk abin da ka same shi da sauƙi to da sauƙi mutum zai riƙe shi, sai dai in yayi sa'a. To shi yasa kake ganin wanda suke riƙe da ɗariƙa yanzu suna ganin ba wani abu ne na abin nan ba, domin ba su same ta da wahala ba. Domin da idan mutum ya ce zai karɓi ɗariƙa, don akwai wani ma wani sharifi yake ce mini wasu mutum biyu suka ce sun zo gunsa za su karɓi ɗariƙa, sai ya ce musu to ku koma sai ƙarfe 3 na dare ku zo. Bai ba su a lokacin ba fa, sai ƙarfe 3 na dare ku zo. Ya ce ƙarfe 3 na yi na dare sai ga sunan sun zo. Ya duba agogo ya ce to yanzu har yanzu dai ban da abin, sai ku koma sai gobe 12 rana daidai ku zo. 12 rana daidai kuma suka sake zuwa. To ya san waɗannan da gaske suke. Amma yanzu mu yanzu da wani ya zo ya ce zan karɓi ɗariƙa, ka ce to shiken sai an jima, to mai yiwuwa ba kafin an jima ya fasa. Ka gani ko? To ashe da ka bashi a lokacin to zai riko ɗariƙan bayan hannu. To saboda haka shi yasa bambancin da da na yanzu. Na da sun fi sanin darajar ɗariƙa, sun fi sanin darajar musulunci, sun fi sanin darajar dangantaka, komai sun fi darajarsa a na yanzu.
To ɓangaren azkaru.
To ɓangaren askaru duka mun yi. To ɓangaren askaru babu shakka, wato abin da ake nufi da askaru shine dama wanke zuciya. Domin da yawa ba san meye askaru ba. Abin da ake nufi da askaru, akwai maqamul Islam, akwai maqamul iman, akwai maqamul ihsan. Maqamul Islam shi da za ka tambaye shi ina Allah, zai ce bai sani ba, ko kuma ya ce Allah na sama. Domin yadda ya san Allah, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, huwa lamirun ga'ibi ne. To saboda haka shi bai san inda Allah yake ba. To wanda ya bai ce bai san Allah inda Allah yake ba, kenan in ya aiki shi yayi aiki, in yayi motsi shi yayi, komai shi yake yi, wancan ma shi yake yi, wancan ma shi yake, to ina aikin Allah? Ka gani bai san Allah ba. To maqami na biyu shine maqamul iman. Shi kuma yanda ya san Allah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Anta ɗin nan kuma lamirul mukhadab, wanda kake magana da shi ne. Shi kuma ka tambaye shi ne Allah ya ce Allah yana tare da ni, kaga sun zama biyu, gashi ga Allah sun zama biyu ko? To ba mai wuce nan. Komin ilmin mutum a duniya in ba askaru ya ba, ba zai wuce wannan mukami ba. Komin ilminsa ba zai wuce wannan ba. Sai ya yi askaru zai ce maƙamul ihsani. Kamar yanzu musulmi komin ilminsa dai ka tambaye shi, ka ce masa to inda Allah ya ce fali abudu rabba hazal baiti, su bauta ubangijin wannan ɗakin, to ga ɗakin kam ina ubangijin yake? To ka gani in ba wanda ya askaru ba wanda zai baka wannan amsa, ba wanda zai baka wannan amsa. Mun gane ko? Ba wanda zai baka wannan amsa. To saboda haka mun taɓa yi haka da wani ai. Wasu na cewa wai masu askaru suna ganin Allah. Ce a'a, ba za ka fahimci wannan ba. Sai na ce masa to, sai can da na ɗan muka zauna ɗan kaɗan haka, sai na rubuta Allahu a ƙasa. Na ce duba nan. Sai ya duba, na ce menene a nan? Shi Allahu. Na me ka gani? Allahu. Na rubuta a ƙasan, duba nan, me ka gane? Shi Allahu. To su haka suke gani ko ina. Amma yanzu a rubuce a ƙasa ka gani ko, to su ko ina haka suke ganinsa. Amma kai ma ka ba za ka ce ka ga Allahu a nan ko? Ai suna, to suna da shi Allah daban-daban ne? Eh? Sunansa da sifofinsa da zatinsa daban-daban ne? Yawwa, to saboda haka wato askaru sanin Allah shi kaɗai. Gane ko? Sanin Allah shi kaɗai. Gane ko? Duk inda mutum ya hanga kamar na ɗakin Ka'aban kenan, falyabudu rabba hazal baiti, ina rabban, in ka gane shi to shi kenan, falyu'azzimu rabba hazal sheki, a girmama ubangiji wannan shehi, a girmama ubangiji wannan malami. Ashe ba malamin kake gani ba. Ka gani ko? Ashe wancan ɗin ba ɗakin kake gani ba, ubangijin ɗakin, kamar yadda Allah ya faɗa. Amma in ɗakin ka gani shi kai wa sujada, ka yi shirka. Shi yasa Allah yake cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. To wannan shirkul akbar kenan. La yaghfiru, Allah ba zai yafe ba a yi masa shirka, babban shirka, shirkul akbar, Allah ba zai yafe ba. Wanne ne mai shirkul akbar? Shine kafiri. Allah ba zai yafe masa ba. Me ƙarshen sa? Sai wuta. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u. Amma Allah yana yafewa koma bayan shirkul akbar. Akwai shirkul asgar, akwai shirkul akfa. Gane ko? To waɗannan Allah yana yafewa ga wanda ya ga dama. To wanne ne shirkul akbar? Kafirci. Wanda bai shiga musulunci ba, to shirkul akbar yake. Wane ne kuma shirkul asgar? To idan mutum ya musulunta ya zama musulmi, to wannan din yana tare da shirkul asgar. Mushriki ne, yana tare da shirkul asgar, amma bai sani ba, amma mushriki ne. In gane ko? Abin da ake ce masa shirka, yanzu Fir'auna da ya ce ana rabbukumul a'la, fa akhazahu Allahu nakala al-akhirati wal ula, ya ce ni ne ubangijinku ala madaukakin, wanda yake maɗaukaki. Me Allah ya da shi? Fa akhazahu Allahu nakala al-akhirati wal ula, sai Allah ya halakar da shi kawai. Azaban zance sa na ƙarshe ɗin nan, wal ula da na farko, tsakanin su shekara 40, Allah ya halakar da shi. Don me? Ya ce ana rabbukumul ula. To kai mai karatu alqur'ani, kai kuma in ka zo wurin, taya za ka karanta shi? Kai ma ana rabbukumul a'la za ka faɗa, ko ba ka ba? Mai sauraro yadda ke ji, kai ma ka faɗi yadda Fir'aunan ya faɗa, ko ba ka ba? To me yasa Allah bai halakar da kai ba, ya rubuta maka lada? Ai baka danganta wannan zance zuwa gare ka ba. Ashe duk aiki in ka danganta zuwa gare ka shine shirka din.
Shine shirkul akbar in kai musulmi ne, amma kafiri ne shirkul akbar. Amma in musulmi ne shirkul asgar, mushriki ne, don yana ganin shi ya aikin. Allah kuma ya ce shi kaɗai ne fi zatihi wa sifatihi. To a sifatin nan shi Allah mai magana ne, in kashe kana magana ka haɗa masa. Allah mai gani ne, kashe in kana gani ka haɗa masa. Allah mai ji ne, in kashe kana ji ka haɗa masa. In kai musulmi ne to kana cikin shirkul asgar, in ya ga dama ya yafe maka. In gane ku waye wannan aiki ni ne, a lokacin ba zai faɗi Allah ba don yana gani shi yake yin komi, ko ba ka ba? Yana ganin shi yake yin komi. Mun gane ko? Alhali ko shi da kanshi ma baya so shi ma a shirka, a masa shirka. Kamar yanzu ka ɗauki alƙalami ka yi rubutu, aka tambaye shi wai wannan rubutu, ce ni ne, ba zai shi alƙalamin ne yayi ba. To me yasa bai shi alƙalamin ne yayi ba? Ai alƙali ni ne na sa shi ya rubutu. To alƙalami kai ne ka sa shi ya rubutu, to wanda ya sa shi yayi aikin ba wanda aka sa ba, ko ba ka ba? To sai ya manta shi din wa ya motsa shi. Kaga shi ka ba zai tuna wannan ba, ko ba ka ba? Sai ya tsaye da aiki a kansa, ya tura alƙalami kan ni ne na yi rubutu. To in ya tsaya da kansa to shi ne ya shirka. Amma in ya komar da aiki zuwa ga Allah, shi ma kaman alƙalami, kamar yadda shi Ibrahim ke shi al'abdu kalƙalam, bawa ma kamar alƙalami, sai an motsa ka. To wanda bai san Allah ba yana ganin shi yake motsa kansa, to in yayi aiki yana ganin shi yayi aikin, to shine shirka. In musulmi ne shirkul asgar. To idan ya kai maqamul imani to shirkul akfa ya jefar da shirkul akbar domin musulmi ne, ya jefar da shirkul asgar domin mumini ne. Sauran masa me? Shirkul akfa, shirka wanda yake ɓoyayye. To shirkul akfa ɗin nan ba abin da zai shirya sai mutum ya yi askaru. In ka yi askaru to babu shirkul akbar a gare ka, babu shirkul asgar a gare ka, babu shirkul akfa, duk ka jefar da su. To shine askarun nan zai ganar da kai Allah ɗaya ne tak. Gane ko? To kuma shine ya ce huwal awwal wal akhir wal zahir, ya ce shi a bayyane yake kuma shi a ɓoye yake. Mun gane ko? To shine amfanin askaru, idan mutum ya yi shi to zai gane Allah shi kaɗai, duk wani tasarrufi, duk wani abu sai ya mai da abun wajen Allah. Sannan in yayi magana na shari'a to shikenan shi kam shari'arsa ba za ta cutar da shi ba. Amma wanda bai san wancan hakika ba, in yayi magana da shari'a to sai dai Allah ya yafe masa kawai. Yawwa.
Maulana Shehu, kamar yadda aka ɗauko bayanai.
Haka.
To da farko mun ji inda aka haifi Shehu.
Haka.
Kuma yanzu mun gan shi a ƙasar Adamawa.
Haka.
Ko Shehu zai gaya masu kallo da saurare yadda aka zo wannan ƙasa da yadda har aka kafa zawiya?
To babu shakka mun san mutanen da babanmu radiyallahu ta'ala anhu da ya dawo nan Gora, ya dawo da almajirai masu gida magidanta 70, kamar da muka ji tarihi, don lokacin ba haife mu ba. To lokacin sarkin Gora ya ba shi daji da jama'arsa, ya zo ya zauna shekara 10, wanda su suke ƙaurato wa wasu wurare su dawo wurinsa suna dewa. To daga nan kuma to shikenan sai ya nufin zai ƙaura kuma ya dawo ƙasar Bobini, amma bai dawo Bobinin ba. Amma shi sarkin Bobini ya bashi shi ma daji. To sai almajiransa suka dawo wannan inda ya yi nufin dawowa, amma shi bai dawo ba, yana Goran. To daga nan kuma bayan shekara 4 sai ya yunkura zai dawo nan abin nan ƙasar Lunguda, wato Guyu kenan. To akwai wuri wani daji ana ce masa Rawe, haka Lungudawan suke kiran wurin Rawe, amma abin da ake nufi Rabe. Wato akwai wani Rabe wanda ya ƙasar Maiduguri, to ya taɓa zama a wannan wurin, ya da sojojinsa suka zauna a wannan wurin. To shikenan, to sai ana kiran wurin Rabe, amma Rawe a Lungudawa haka suke kiran wurin. To amma wurin baya zaunuwa saboda iskoki a wurin, baya zaunuwa. To iska ne, wato iskoki shine aljanu kenan a fili wannan. Wani lokaci suna cin abinci sai aljanu su ɗauki wato ƙasa kawai sai su ɗura akan abincinsu. Haka tarihin da muka ji. To shine ya hana mutane zama a wurin. Amma babanmu da zai dawo ƙasar Lunguda, to sai sarkin Lunguda ya bashi wannan dajin. To shikenan sai ya zo ya zauna da jama'arsa. Shi ma lokacin da ya zo ya zauna, babu shakka nan sai ka ji wancan gida ana ihu, wannan gidan ana ihu saboda aljani.
Wani lokaci da rana za ka ga mahaukata sun shigo gari a daji haka dai. To har Allah ya sa wannan abun duka sai Allah ya sauwaƙe shi. To sai ya zauna shekara 18 a wannan wurin. To shikenan, daga nan kuma babanmu yana neman inda zai koma da jama'arsa, domin inda ya zauna duka to gari ana ta dawowa, ana ta dawowa, ana ta dawowa. To sai ya ga inda yake zaune din ya yi masa kaɗan, domin garuruwan ba a haɗe yake ba. Akwai wannan su garin Jaurobi ma, su garin Alhaji Umar, su garin Damori, su ga haka dai garuruwan. To sai ya ga inda yake da shi din ya masa ƙaranci. To sai ya nemi dawowa a nan, wato Adamawa, ko da ke can din ma Adamawa ne. To yana so ya dawo nan Yola. To akwai wani ana ce masa Alƙali Musa, yana zuwa wajenmu yana karatu littattafai a lokacin. To sai ce musu a nan Ribadu ƙasarsu ne. To saboda haka ya zo Ribadu akwai daji za a bashi. Sai aka bashi wani daji. To shikenan, to da aka bashi wani daji, to sai ya haɗu da wani ɗan uwansa, ana ce masa, wato ana ce masa wannan arɗo, me ake ce masa, kaga yanzu ko sunansa ya kwanta mini. To sai ya ce a'a, akwai inda shanunsa suke kiwo can gabar da Ribadun can, ana ce masa Cafa Jaule. Akwai wani wuri ana ce masa Wafango, amma kufayi kufayi ne zaka gani a wurin kan kogin Benue. Akwai kuma su tafke su fadama duk suna wurin. Nan ne ya kamata ka zo da jama'ar ka. To shine da ya zo sai aka bashi dajin. Da aka bashi dajin shi wannan din sai ya kawo shi wajen Sarkin Fufore. To Sarkin Fufore sai ya bashi wurin. To sai ya zauna, mutanensa sun soma dawowa. To shine sai yan ƙasan kuma sai suka tada husuma ko kuma rikici tsakaninsu. Kowa sai ya zo ya ce wannan wurin kakana ne, wannan wurin kakana ne. To shi kuma baya son haka. To da suka yawaita haka, to waɗanda da suka yunkuri za su dawo su same shi, sai ya ce musu su yi haƙuri inda suke, a nan ba zama. To daga nan sai ya nemi dawowa Yola. Yanzu a nan da mare a nan Allah masa rasuwa, ya dawo cikin Yola. Magaji, wancan magaji na Yola lokacin, shi ya ba shi guri ya zauna a nan yau cikin Yola, anguwan Damare. To nan Allah ya masa rasuwa. To haka dalilin dawowansa a nan kenan, amma a cikin Yola ya rasu, kabarinsa yana nan cikin Yola. Wato haka abin yake.
To yadda aka kafa nan Daware.
To daga nan ni kuma, to da Allah masa rasu a nan, to shikenan a Yola Cufa Jaule akwai wasu yan uwanmu, su ma da ƙarshe suka dawo cikin Jimeta. Ɗayan ya zama shine limamin Juma'a a Jimeta. To ni kuma da na dawo akwai wani gari Ambilla, wato can Wafango ne ko Ambilla dai. To shikenan, to akwai na Gambilla akwai samari wanda suna zaune ba karatu. To shikenan sai na zo wurin. To shikenan na tara su, aka buɗe karatu ana yi. Domin lokacin da na gama Maiduguri, a lokacin hanya a buɗe, sun buɗa mini hanya zuwa Misra. Ni kuma sai na ga ina da ƙannai lokacin mahaifinmu ya rasu, kuma ya mini wasiya ya riƙe waɗannan wato ƙanne nawa. To sai na ga akwai ƙanne, akwai 'ya'yan yan uwa suna nan berkete ba karatu. To sai na zo na zauna, sai na buɗa musu makaranta, wato karatu. Wato zan je ƙawa'idi wani lokaci zan sayo da yawa, sai in zo rarraba musu, sai ana ta karatu, sun gama sai a sama musu akhlari, in sun gama ishmawi. Haka nan sai na buɗa musu kuma hanyar zuwa makaranta na Islamic ɗin na Son da na Gombe. To daga nan sai na buɗa musu suna ta tafiya su yaran. To daga nan shikenan sai na dawo nan Amdalla kuma. Da na zo nan Amdalla, nan ma na buɗe wannan abun nan zawiya a wurin. Nan ma shikenan shekara na 7 Amdalla. To daga nan ana ce masa Alhaji Iya, lokacin ba sarki ba ne. To lokacin ma ba a ba nan distiri ba. To shikenan shi ya nemi dawowa na a nan. Farko ya nema ana so a yanka, wato a ba da distiri. To shine ya roƙa, to a roƙi Allah, a nuna wa Allah ya sa ƙasar Daware ta samu distiri. To sai Allah ya sa ƙasar Daware ta samu distiri, duk dai ban dawo nan ba. Sai sake cewa kuma yana so ya nemi sarautan. To nan ma Allah ya sa, sai Allah ya bashi sarautan. To shine ya dawo da ni a nan. Da na dawo a nan wato Daware, to shikenan farko inda na soma masallacin Juma'a, can muke yin wazifa. To shikenan lokacin ina akwai aron gida da aka bani kafin in dawo nan. To shikenan ina can ɗin, to shine sai suka ce to yanzu sai a dubi filin da zan yi gidana.
To mu bi nan, a nuna mini nan, a nuna mini har muka zo nan. To shi ke aka nuna mini, na ce to nan yayi. To shine sai na gidana a nan. Lokacin kara ne da ɗakunan ciyawa da sauransu, sai na gidana a nan. To ina nan, to shikenan sai lokacin ba masallaci a nan. In mun tashi a nan babban masallacin can muke sallan asuba, azahar, la'asar, magharibi da sauransu. Lokacin ina karantarwa, zan iya zama in karantar wato da safe da yamma da daddare. To shikenan, to sai larurin basir sai kama ni sosai. To sai zamanto ba zan iya zama in yi karantar ba, ba zan yi tafsiri ba. Shekara da shekara na bari tafsiri, kowane haraka ma na bari. To shikenan a wannan lokaci, to sai Allah sa sai aka gina mini wannan masallaci. Wanda ya gina wannan masallaci ne wanda garkuwa wanda muka je gidan sannan. Wannan wurin ma shi ya gina. Lokacin yana ma'aikaci kwaston ne. To shikenan shi ya gina wannan, ya gina wancan ɗakin da masallaci duka. To sai muka dawo da da'irar mu a nan. To sannan muka bar wasu kuma a can lokacin suna ta karɓa, suna ta karɓa, suna ta karɓa. Limamin marigayi da na'ibin mu malaya marigayi duk dai sai muka bar su a wancan wato zawiya. Sai aka buɗe wannan. Wancan ma wannan gari na yamma da mu nan ma masallacin su da suka karɓa, suka karɓa, sai aka buɗe musu zawiya a can. Haka nan kuma akwai Daware, tsohon Daware, can ma da suka karɓa aka buɗe musu zawiya a can. Kenan a nan muna da zawiyoyi guda huɗu kenan. To shi kenan sai muka riƙe wannan zawiya. To babu shakka zai ɗan tsokashi kaɗan. Na dawo wannan wurin ban yi sati ba, zaure ne na ciyawa. Ina kwance a wurin kusan 12 rana. To shi kenan sai na yi mafarkin Shehu Modibo Jelani da rawaninsa ya shigo shi kaɗai, ƙofan ma yana duba kudu. Da ya shigo zaure, ashe ina bacci amma ina ganin kamar a farke nake. Sai na marabce shi yana murmushi. Da na tashi sai ya zaunar da ni, sai ce abin da ya kawo shi ya bani izinin zama, ya bani haƙurin zama, kuma ya mini addu'a. Sai daga hannunsa ya yi mini addu'a sai ya fita. Sai na bi shi a mafarki, sai da zan zo ƙofa, to sai na farka na ga ina mafarki ne. To ban zauna ba sai na tafi wajen na'ibinsa lokacin Alhaji Malam, sai na bashi labari. Sai ya ce mini ba shakka haka ne, mafarkinka hakika ne. Aka yi kwana biyu sai gashi Abul Fatih shi kuma, shi ma shi kadai sai ya shigo. Shigowansa shi ma yana murmushi, sai na marabce shi. Na ce shehi kai ne har nan? Ya ce ni ne fa, na zo ne. Shi ma sai ya zaunar da ni. Na zo ne in baka izinin zama, kuma in baka haƙurin zama, kuma in maka addu'a. Sai ya buɗe hannayensa sosai, sai ya addu'a, shi ma sai ya tashi. Na bi shi na farka, nan ma ban sake zama ba, na tafi Yola. Na je na faɗa wa Alhaji Malam, sai ce babu shakka haka ne. Aka yi kwana uku, na huɗu kuma sai ga shi da Bauchi, shi ma shi kaɗai ne ya zo. Shi ma da ya zo ya ce to na zo ne in baka izinin zama da haƙurin zama. To amma shi ya yi bayanin haƙuri ɗin, sai ya zo ya yi addu'a, shi kuma sai ya tafi. Na tashi kuma na tafi Yola, zan je in faɗa lokacin Alhaji Malam shi ne wanda nake shawara da shi sosai, wanda kuma shi ne wanda babanmu ya haɗa mu da shi, kadimin Shehu Zailani ne. Kamun a samu kamar sa da wuya a cikin mutane, kamar Sayyidina Abubakar Siddiq da Manzo Allah sallama. Alhaji Malam wato yanda yake da Shehu Zailani da wuya a samu mutum irin haka. Sai gidansa ya kwana ba ci abinci ba, amma shehi bai sani ba. Kuma duk abun kayan shehi ko anini ba zai yarda ya bata ba, sai ya kai ga hannun shehi shi Alhaji Malam. To shi nake shawara da shi. To sai na je na bashi shi labari. Ina can ɗin sai liman sun ya aiko, lokacin shi kuma bai da lafiya. Dan aiki ya zo nan bai same ni ba. Da na dawo aka ce to liman sun ya aiko wani bai same ka ba. Sai na tafi son ɗin. Sai ce mini to Shehu Dahiru Bauchi zai zo ne, zai biyo ta Jimeta, amma in ya zo zai zo Daware. Shekaran da ya fara zuwa a nan kenan. To shi kenan haka aka yi, ya zo Jimeta, sai ya zo nan Daware. To da ya zo nan Daware ba maganan da muka yi da shi don bai kwana ba, ya yi sallan magariba da sauransu sai ya tafi Son. To shi kenan kashe gari na same shi Son. To nan ma ba maganan da muka yi da shi sai da muka je Gombi. Muna cikin wanda suka raka shi Gombi. To shi kenan muka kwana a Gombi. Da safe wanda muka je gidansa surkina ɗin nan Alhaji wanda ya zauna Kaulaha, to sai ya zo ya same shi Gombi. To sai suna taɗi, yana ba shi labari, yana tambayansa Manyan wato na Kaulaha, domin a lokacin duk ɗan Najeriya ko kuma duk mutumin Afirka, wato ko Niger ko abin, in ya je Kaulaha to da wannan ake haɗa shi. Su sai Abul Fati, su Shehu Tarubosh da sauransu, su Shehu Tijjani Zangon Bare Bare da sauransu, sun je Kaulaha to wannan shi yake zuwa yana hidima da su. To shine sai suna taɗin Kaulaha da shi. To ƙarshe sai ya ce masa, ka zo garin kawunanmu, don nan asalin jatumarsa shi kuma yanzu sarkin Daware, wato marigayi kawunsa ne, wato shi da mahaifiyarsa wato 'ya'yan baffane ne su. To sai yana ce masa, ka zo garin kawunanmu, ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce amma to gashi nan ya za a yi har su karɓi wannan failan. To bayan mun karya da shi, don mu uku ne muka karya da safe. To bayan an gama, Shehu ya gama, to sai ya kama hannuna, shi kuma sai ce to ya bani izinin zama, kuma sai ya mini maganar haƙurin zama, ya kawo hadisai da sauransu, sai ya mini addu'a. To kaga wannan shine kenan zama kenan. To sannan daga bayan wato shi kenan sai lalle kam an tashi inkari kam fiye da yadda ake tsammani, an ta da inkari fiye da yadda ake tsammani, ƙazafi, maganganu daban-daban daban. Lokacin kam zakiru yana zikiri sai a gudu, sai a gudu. To saboda haka nan gabar duka aka ɗauka lokacin ba Boko Haram, aka ɗauka ni Mai Tatsine ne. Har ma suna yaɗawa suna cewa na ce idan littafi aka samu akwai bismillah a ƙona shi kawai. Ana faɗin maganganun da ban sani ba. To har ma akwai su waƙe ma wanda na yi ai suna hannun mutane, na yi waƙe, na yi waƙe, na yi waƙe, sai na tura wa malaman ƙasan nan, na tura musu. Shikenan akwai Modibo Yaya, akwai Modibo Abbasi, da suka gani sai suka kira ni garinsu ran Juma'a, suka ce mini in wa'azi ne. Suka ce to su sun yarda lokacin in za a yi tafsiri sai da izininsu, sun yarda in yi tafsiri da wa'azi ko duk inda na je. To da haka dai abubuwan sai Allah yana sauwaƙa su, inda ake inkari ana karɓan ɗariƙa. To shikenan yau a nan ina da shekara wato 20, ina jin 27 a nan a wannan garin. To da bakwai.
Shekara 27.
To bayan tafi wannan mafarkin, akwai wasu baƙi da suka zo daga Murtaniya, wasu sharifai su guda biyu da suka zo nan, Allah ya kawo su a nan, su suka fara bani wato bishara. Kowa ya sani a nan ai. Sai su yi mamaki abin da Allah ya ajiye a wannan garin, suna mamaki, suna mamaki. To sannan kuma daga baya akwai wani wanda ya taɓa zuwa nan, shi kuma tun da ya tafi ba mu samu labarinsa ba. Shi ne ma ya bani labari lokacin nan rogo muke yi, sai shi akwai wanda zai zo ya gina maka zawiya a nan. Shi kuma duk abin da ya faɗa mini na gani daga baya ya tafi. To baƙi dai suka rinka zuwa iri-iri daban-daban daban-daban daban wanda za su baka mamaki a wannan garin. Wanda akwai wani wanda saurayi ne, in ya yi shekarunsa ko ya yi 16, amma makafo ne, baya gani, idanunsa ma tsiyayewa suka yi. Kwatsam sai muka gan shi a nan, muka saukar da shi. To shi kenan da daddare karatun Alkur'ani kawai yake yi da ka, da rana kuma tasbihi yake yi, wani lokaci a tsaye, wani lokaci a zaune, wani lokaci a kwance, aikinsa kenan. Shi kenan ranan da to ya faɗa min abubuwa da dama, ina rubutawa, bayan na rubuta na maimaita masa. To ranan da zai tafi ya ce bayan la'asar zai tafi ya je ziyara zauren Shehu Zailani, sannan ya tafi Gombe. To shikenan sai ina tunani ina zan samu mota, don lokacin a nan duk ba mota, mashina ne guda uku. To in na samu bako kamar haka ina neman mota ko Jaɓi Lamba ko Gire. To ina tunani ina zan samu motan da za ta ɗauke shi ta kai shi Yola. Na yi tunani da na fito sai ce mini a kada ka damu, in na gama kimtsawa mota za ta zo. To haka kuma da ya gama kimtsawa sai ga wani mutane biyu suka zo daga Yola, sun zo guna, mun gama ganawa su suka ɗauke suka tafi. To daga nan ban ƙara samun labarinsa ba, shekara 20 ko da shida ne ba mu sake samun ban sake sanin ma wani ya taɓa ganinsa ba duk a wannan gidan. To sharifai dai gashi na akwai Sharif Salim Tayyib, shi ma kwana da kwanaki muna da shi a nan, ya yi bishara daban-daban. Haka kuma akwai wanda ya fi shekara wata 2 ma muna tare da shi a nan da matarsa. Sharifai dai suka rinka zuwa a nan. To na tabbata wannan halara ce ta Shehu Zailani, wannan halara ce ta Shehu Abul Fati, wannan halara ce ta Shehu Dahiru Usman Bauchi. Ana faɗa wa yaransu duk cikinsu wanda ya zo nan gidansa ne in ya sani. To saboda haka na tabbata halarorinsu ne, su ne a nan, ko mutum ya yarda ko bai yarda ba, haka abun yake.
A ko'ina muna ta faɗa cewa wallahi mu 'yan faira ne, Barhama shine gatan mu, alƙiblar mu manzan Allah ne, kuma hanyar mu guda ɗaya ce, mu 'yan Tijjaniya ne. Buri na mu gane Barhama, lamarinsa ba wasa ne ba. Lamarin ka